Dama na ce ina son ganin ku gaba ɗayan ku saboda ina so in wayar ku nasiha. Kuma da nasiha da na saba yi muku kullum dai. Yanzu ke abin da nake so da ke. Tun kwanakin baya nake cewa ki yi ƙoƙari ki fitar da miji, ki yi ƙoƙari ki fitar da miji, yanzu zamana da ke haramun ne. Tun da jatumarki Allah ya mata rasuwa kuma shikenan sai ki zama wani iri.
Insha Allah.
To Allah ya sa mu dace.
In Allah ya yarda zan yi tunani a ɗan ban lokaci.
Ai tunani. Ke dai ki yi haƙuri. Ki kawo mijin da zan aurar miki ki je ɗakin ki, Allah ya miki albarka.
Baba, ma ina so in faɗa maka.
Na'am. To babu laifi.
Ina so mu je wajen Kawu Salisu.
Za ku je wajen kawun ku?
Baba, ni ma ina so na gan shi.
Ɗan auta kenan, ɗan auta kenan. To ba damuwa, abin da nake so kenan dama na ji daɗi mu nasihan da nake muku ya tabbata kenan kuna riƙewa. Domin zumunci muhimmin abu ne ga ɗan adam, musamman ranar gobe kiyama. In mutum zai tsallake siratsi, ba a shiga aljanna sai an tsallake siratsi. Don mutum zai tsallake siratsin nan zai iya yin taga-taga zai faɗi. In zai faɗi dama amana za ta tallafo shi in shi mai amana ne, na gaya muku. Haka kuma yayi hagun taka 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 zumunci. In shi mai yin zumunci ne a gidan duniya to zumunci zai tallafo shi. Idan kuma shi ba mai zumunci ba ne, ba mai amana ba ne, ya haka kawai faɗuwa zai. Kuma yayi ƙasa sai wuta kawai. Allah ya mana tsari. Ku riƙe zumunci sosai. Ku riƙe zumunci sosai.
Insha Allah za mu riƙe.
Yanzu abin da nake so da ku, bari direba na ya zo.
Mun gode.
Sai ɗauke ku ya kai ku ya dawo da ku a cikin sirrin asiri. Kun gane ko?
Assalamu alaikum.
Dan halal irin albarka.
Ina wuni Alhaji?
Lafiya kalau, lafiya kalau.
Na gajiya. Assalamu.
Kuna nan lafiya?
Lafiya kalau.
Ya aiki?
Da godiya Alhaji.
Yaya ƙarfe?
Lafiya kalau, yanzu muka fito ma daga gareji amma komai yayi.
Kuma yayi?
An gyara komai Alhaji.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya tafsa landan nan?
An gyara komai har da gaske. Alhamdulillah. An canza komai yanzu mota ya yi.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace. A wa'annan nake so za ka ɗauka ka kai su can gidan ƙanina. Za su yi zumunci, ka tsaya sai sun gama ka dawo da su. A tafi a natse.
Lafiya ko ban ga Hafsa ba?
Wallahi ma ban ga. Amma me zai hana yanzu mun tashi kuma kawai mu biya gidansu.
A'a, ai ba zai yiwu mu je gidansu ba. Bari dai gobe in bata zo ba sai mu je mu ga me yake gidan.
To shikenan, Allah ya kai mu. Kin san goben shine mai wuya, Allah ya kai mu ƙawata.
Eh, yaranka suna tare da mu. Ina? A kar ka damu, muna nan a tare da su har wani lokaci. A shigar da su. An gama.
An gama oga.
What?
Hali ne, ‘ya'yana gabaki ɗayansu an kame su. Don Allah ya taimaka mun kamar yadda Allah ya taimake ku. Don Allah ya taimaka mun. Yaran nan suna cikin wani hali daga jin muryarsu, ranka daɗe. Eh, to shikenan, na gode ranka daɗe. Na gode.
Inspector Faisal, da Allah ka zo nan da minti 10, ina son ka ganin ka a gidana. Immediately, please. Okay. Inspector, abin da ya sa na ce ka zo, Wani emergency ne ya tashi, an yi kidnapping yaran yan uwana. Ka ɗauki troops ɗinka maza maza ku tafi duk yadda za a yi a sami yaran nan, kar wani abu ya same su. Idan da wani zai kawo muku cikas, you should deal with him decisively.
Okay, sir.
You can go.
Thank you, sir.
Lafiya Hafsa kika zo kika zauna a nan, me yake faruwa?
Wallahi Aisha, ke dai bari kawai, ina cikin wata damuwa ne ƙatotuwa, wallahi sai dai addu'a kawai.
To wannan wane irin damuwa ne haka ya dame ki kwana biyu baki zo makaranta ba?
Wallahi in gaya miki Zainab, abin da yake damuna, ƙannena fa aka kwashe dukkansu. Babu wanda ya san ma halin da suke ciki, suna da rai sun mutu, Allah shi kaɗai ya san wannan al'amari.
Inna lillahi wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ke za mu taya ki da addu'a, Allah ya sa wannan shi ya zama mafi alkhairi, Allah ya
Amin. Wallahi ina da buƙatar hakan kan, domin addu'a ita ce mafi komai cancanta a kowane al'amari mutum ya shiga. Domin yanzu haka ma an sanar da 'yan sanda, amma har yanzu ba wani information, ba wani labari, sai dai addu'an kawai shine.
To
To na gode.
Da Allah.
Nan ya gwamnati.
Ok, da Allah na neman mashi.
Ayya, gashi kwana zai fita.
Ya faɗa maka inda zai?
Gaskiya bai gaya min inda suke ba, sai dai ina kyautata tabbas.
To ba damuwa, da Allah ka ce mishi Inspector Awal ne.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Kai na ka shiga ne kwana biyu na ta neman ka ban same ka ba.
Wallahi ina nan.
Gaskiya abubuwan sai a hankali. Kuma ka san menene? Kamar ka san ina neman ka wallahi.
Lafiya a daren?
Daman Inspector Awal ne ya zo neman yayanka bai same shi ba. Shi ne ya gaya min cewa idan ya zo ka gaya mishi. To tun da ka gana kanka shikenan na gaya ma za ka gaya mishi.
To alhamdulillah.
Idan ya zo da Allah ka gaya mai wai ya same shi a ofis. Tun daga ka sai ka gaya masa.
To ba
Ka gana shikenan na huta da mun samu kai. Shikenan sai wani lokaci.
Kuma ina waje ne?
Eh, ina shan iska Faisal. Ha an fito?
Eh wallahi.
Za ta tafi aikin kenan?
Eh.
To Faisal, a riƙe gaskiya. Ka san aikin naku yanda yake. Mutane sun tsani wannan aikin, alhalin kuma ba haka yake ba. Amma duk wanda ya riƙe gaskiya a aikinsa, insha Allahu Allah zai taimaka masa. Ka riƙe gaskiya. Kai ka san irin tarbiyyar da muka yi maka a nan gidan. Dan Allah kakka ba mu kunya.
Insha Allah.
Ubangiji Allah ya tsare mana kai.
Amin umma.
Allah ya kiyaye sai ka dawo.
Amin umma. Na gode.
Allah ya kiyaye.
Eh, na gode.
Assalamu alaikum. Abokina, lafiya ka gurbana haka kai kaɗai? Aminu alaikum salam.
Dama kiran da Inspector Awwal yake ma yayana ba na lafiya ba ne?
Astaghfirullah, me faru kuma?
Ana tuhumar yayana da laifin kisan kan abokinsa Awwal.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kisan kai kuma? Wannan ba abin da hankali ba ne ma zai ɗauka. Bayan duk duniya ba shi da wani amini kamar shi, ya za a yi ma ya kashe shi?
Ba na kyautata da san cewar yayana zai ɗauki dutse ya jima wani ɗan adam ciwo, balle har ya ɗauki makami ya kashe shi.
Ni kaina da na san wannan labarin ne, wallahi da ban gaya maka ba. San ban sani ba.
Allah yana bani insha Allah.
Insha Allah gaskiya na ta bayyana kai haƙuri bari in
Yanzu abin da za a yi, station ɗin ne ma zan je.
A ni ba zan je station ba, amma dai zan duba ka dai na dawo da.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yalla bai. Salamu alaikum. Lafiya, lafiya ga.
Na kwana. Tashi lafiya.
Madalla, lafiya ga.
Lafiya ƙalau.
Bai na zo neman taimako ne a wajen ka.
Taimako kuma baba.
Wallahi ɗana ne aka yanke wa hukunci mai tsanani. Ni kuma na ga amma ma'aikatan garin nan gaba ɗaya ba wanda na sai kai, shine na zo in nemi taimakonka.
Ɗanka wanne kenan?
Bashir. Bashir. Bashir.
Bashir ɗanka ne?
Ɗana ne, yalla bai.
Ba damuwa. Kwantar da hankalinka. Dukkanin wani bincike da gwamnati ya kamata yi ta riga ta gama yi.
Ta gano ɗanka bai da laifi a cikin wannan abun.
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Kasafi ya kamai. Kuma kotu ta riga ta gama wanke shi.
Na gode ma.
Don yanzu haka takarda tana cikin ofis ɗina.
To alhamdulillah.
Insha Allah an jima da kwamishina ya fito, ni zan ɗauka zan je in kai mai, in ya sa hannu zuwa yamma za ka iya ganin ɗanka a gida da Allah.
To shikenan, na gode, na gode.
Ba wani abu ba.
Madalla, na gode, na gode.
Ba wani abu ba.
Allah ya ƙara girma.
Ba wani abu.
Madalla, madalla, madalla.
Allah ya kiyaye na gaba ba. Shi kenan ba.
Sai an jima.
Ake.
Madalla.
Allah ya kare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alaikum assalam.
Malama Hafsa.
Na'am, ranka shi daɗe, ina wuni?
A gari a dama ni ma na yi mamakin cewar irin wannan kira haka daidai wannan lokaci.
Wallahi Allah, saboda maganar da take tafe da ni tana da buƙatar nutsuwa sosai. Shi yasa na ce don Allah mu haɗu a nan gurin, saboda ina da magana, muhimmiyar magana tare da kai. Wato ranka shi daɗe, ba wani abu ba ne, wanda ake zargin shi da kashe Auwal ba shi ya aikata wannan laifi ba, don haka ina roƙon ku don girman Allah a gaggauta yin releasing ɗin shi don Allah, saboda ba shi ya aikata.
Tabbacin cewa ba wannan ba ne ya shi wannan kisan.
Ina da shi sosai ma, domin wannan ba shi ne first time ba. To ya za a yi ma Bashir ya kashe Auwal? Abokin shi ne, tight friend ɗin shi, ba yi da wani babban aboki da ya wuce shi. Ni na tabbatar ba shi ba ne, in dai magana abin da zai tabbatar muku da faruwan haka.
To shi kenan. Idan ba za ki damu ba, zan je in shigar da shi ofis ranar Monday, ran da za mu haɗu ka ofis.
Babu damuwa, insha Allahu zan zo.
Shi kenan. Bari in je.
Na gode. Allah.
Salamu alaikum. Allah, ina so gaya mun gaskiya me ka cikin wannan waje.
Ofisa, zalunci ne kawai da nuna dukiya da ƙarfi aka kawo ni akan laifin da ban san shi ba, ba ni na aikata shi ba.
Laifin me?
Kisa aka yi, aka ce ni na kashe, kuma ni ban sani ko ba ni na kashe ba.
Shi kenan. Ka tabbata ba kai wannan abun ba? Shin a wajen da kake ko Qur'ani ya kawo malaka iya rantsuwa da shi ba kai kisan nan ba?
Zan rantse, wallahi ba ni na kisa.
To shi kenan. Tunda ka rantse, na amince kuma zan taimaka ma. Zan fitar da kai daga cikin wannan gidan da kake ciki.
Kuɗi ofisa.
Abu ɗaya da nake so da kai shi ne kin da za a yi ka tsaya kan gaskiyanka. Don mahaifiyata kafin na shiga aikin ɗan sanda ta horar da na yi gaskiya.
Salamu alaikum. Ranka daɗe, ranka daɗe. Lafiya, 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 madalla.
Lafiya,
Ya san san, madalla. Allah bai na zo ne in yi godiya akan abun alkhairi da kama wanda har duniya ta nade ba zan manta da wannan abu.
Allah
Wallahi yalla bai na zo ne in maka godiya akan abun alkhairi da kama wanda har duniya ta nade wallahi ba zan manta ba.
Allah sarki. Allah sarki.
Ranka daɗe. Allah saka da alkhairi.
Amin.
Allah ji kan iyaye da kakanni.
Amin.
Ubangiji ya ƙara yawaita mana irin kwa ƙasar nan. Ya kuma kare ka da sharrin masharanta, ya kuma ji kan iyaye da kakanni. Ba abin da zan faɗa wallahi. Don ba dan sanadin ka ba. Wallahi na san da makiya ka.
Tun na ma wannan abun ba wani abu ne, na ɗauke ka tamkar mahaifi ne a gare ni.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Daina kuka. In na maka wannan abun ban ma komai ba. Abu ɗaya da nake so da kai shi ne.
Wallahi malam zai kama da malam ya halaka wallahi.
Abba, ka gode Allah, kuka ba namu ba ne, addu'a shi ne. Kuma yana mai tabbatar maka
Wallahi ranka daɗe. Ai sanadi ma wala abu ne. Wallahi sanadi ma wala abu ne.
kai haƙuri. Mun san da haka baba. Ni ma ka daina kuka, addu'a za ka yi. Ubangiji Allah ya kiyaye na gaba. Abba, kai haƙuri. Dan na ma wannan abun ban ma komai ba. Amin baba. Kai haƙuri baba. Kai haƙuri baba. Shi kenan baba, ba damuwa. Shi kuma fa?
Ya yi wanka ya shirya ya tafi wajen aiki.
Ya tafi gurin aiki.
Wallahi ya tafi wajen aiki.
Gaskiya na ji daɗi.
Mun gode Allah ya saka.
Ubangiji Allah ya kiyaye na gaba.
Wato har mun fitar da rai da shi.
Ba komai.
Mun gode Allah ya saka da Allah ya taimake ka akan aikinka.
Kenan. Amin. To shi kenan ba wani abu sai an jima a gaida gida ko?
Madalla.
Ikon Allah. Kana naka Allah na nashi. Allah ya ƙara tabbatar da mu akan gaskiya.
Ya su baba?
Lafiyar su ƙalau.
To ya aka
Awal dama wallahi akwai maganar da nake so mu yi da kai idan ba za ka damu ba.
To ina jin ki sarauniyar zuciya ta.
Gaskiya kana fa samun kai da yawa Awal.
To wa zan fi samun kai a duniyar nan? Babu wacce nake so ba sai ke. Ko na laifi?
To shi kenan na gode.
Yawwa. Yawwa.
Wallahi Awal maganan dai matsalar dai akan Black Tiger ne kaga ya matsa min ya takura wa rayuwata wallahi na rasa yanda zan yi da shi. Wai shi dole sai na so shi ba a soyayya da dole. Ni zuciya na kai kaɗai ta zaɓa wanda zan iya rayuwa da kai a doron ƙasar nan. Ya matsa min sai na so shi dole na rasa yanda zan yi kaga yanzu gashi ya kama ƙannena duka biyu ya kama ya riƙe. Hankali na a tashe yake wallahi na rasa yanda zan yi.
Saboda soyayya. To abin da nake so da ke, kwantar da hankali. Kin gane? Wannan ba wani abu ne da za ki sa ki ringa tashin hankalinki ba. Kin gane? Duk inda yake ni ina tare da ke. Komai wuya komai rintsi ina tare da ke. Kuma ba zan ga wani abu wanda zai cutar da ke ba ni in bari. Kin gane? Amma abin da nake so da ke shine ki kwantar da hankalinki. Wayannan yara dole ya dawo da su. Kin gane? Kuma ai ba soyayya ba. So dole ne? To ki kwantar da hankalinki, ni dai bana so ki damu. Kin gane? Kuma in Allah ya yarda wannan ba wata matsala ce babba. Kin gane? Dole ya dawo da yara kuma ba lallai ne ki so shi ba. Yauwa. Kwantar da hankalinki. Ba na son ki damu. Ni yanzu ina ganin zan koma, eh, sai zuwa gobe insha Allah.
To Allah kai mu na gode.
Yauwa. Kwantar da hankalinki ba. Ki daina damun kanki. Yauwa, yauwa. So bye.
Bismillah, bismillah.
Ya ji billahi.
Wallahi da na ganka na ɗauka ma ko an same su ne.
Ah, kan amin albarka.
Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace.
Amin albarka. Amin.
Allah ya sa dai suna ƙoshin lafiya ne dai fata na ke.
Ah, lafiya ƙalau Alhaji.
Alhamdulillah.
Alhaji,
Na'am.
na san dole za ka ɗan yi mamakin ganin ma irin wannan lokaci.
Haka ne.
Kuma amma ba abin mamaki ba ne yanayin aikinmu inda ya taso.
Haka ne.
Kuma muna bincike har bincike ya kawo mu da gidanka kuma ya dawo da mu gidanka.
Haka ne.
Amma da Allah Alhaji in ba za ka ɗan damu ba, muna so mu wannan 'yar nan taka wasu ‘yan tambayoyi.
Babu laifi. Ina ce duk dan akan wannan aikin ne. Wannan ba laifi. Hafsat! Hafsat! Hafsat!
Na'am baba na zo ne.
Haba, ana ta ƙwalla maki kira.
Gani baba.
Malama Hafsat,
Na'am.
ki duba girman Allah, ki duba girman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ki faɗa mana gaskiyar al'amari yadda yake tafiya. Ko da a ce baki wani tunani ba, ki yi tunanin ƙannenki da suke hannun waɗannan miyagun mutane. Ki yi ƙoƙari a ceto rayuwarsu daga gurin waɗannan mutanen. Don a yanayin daidaitun da suka ba mu akwai damuwa, har idan ba an yi maza ba. So ya kamata dan Allah da Annabi ki faɗa mana gaskiya al'amari, ki gaya mana gaskiya me yake tafiya tsakaninki da Black Tiger.
Eh to a gaskiya kwanakin baya can da suka wuce.
Kin san muna zuwa.
Dala ne ya haɗa ki da wa'annan banzaya.
Hafsa.
Wallahi ni ban taɓa ganin su ba, kin san su ne? Lalace.
Hafsa, zo mana.
Tsaya.
Hafsa.
Kun kuna so ku gama da makarantar nan lafiya wallahi ku bi wa'annan. Ijan.
Baya mun komai, baya biya mun school fees.
Allah wallahi.
Haka kawai in bi shi shi waye?
Ke ma magana.
Ko wani lecturer ba zan bi shi ba balle.
Allah isutura ke ce dai mai tsoron tsiya, ni shi yasa bana son tafiya da ke wallahi. Kina zubar mana da class.
Dole za ki dinga gani na ina tsatsare ta hanyar da kike wucewa. Gashi na ganki. Kin ɗauko littattafai za ki tafi makaranta. To Hafsa, in kika yi tunani ai yau ba ranar makaranta ba ne. Yau rana ce ta soyayya, ko ba haka ba ne?
Dama akwai ranar da aka ware musamman saboda soyayya har ya fi karatu.
Ai baki sani ba?
Ina da lecture wallahi kawai. Kawai ne.
Hafsa. Hafsa. Tabbas biri yayi kama da mutum. Amma na riga na ja mata kunne akan cewa kar na ƙara zuwa wannan wajen. In je in ga wani mahaluki ya je shi wannan wajen. Amma ba komai. Eh boy.
Ayya mai gida.
Mai lion.
Ya.
Ina so a kai ma lahira kwastoma, ita kuma a taho da ita.
An gama mai gida.
Ke kina faɗa ne irin lauhin nan na kin gane ai. Hafsa, lafiya wa'annan kuma fa?
Wallahi ban san su.
Kai ƙaramin mashiriki. Ebo.
Ki mun bayani ma.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Wuce mu tafi. Je mu ce.
Kin san abin da zan gaya miki? Shi wannan shine na farko, shine na ƙarshe. Kan na ƙara zuwa in ga wani mahaluki a tare da ki. Kin ji?
Na ji kuma insha Allah zan kiyaye. Amma Black Tiger, me yasa kake min haka dan aka ba na so.
Na gaya miki. Kadda in ƙara zuwa saboda ganin wani a tattare da ke zai iya kawo min kafar angulu a cikin rayuwata. Da fatan kin riƙe wannan.
Na ji ma na gode kuma in Allah ya yarda zan kiyaye.
Oga ta fa tsora da fa ki ma sake mana.
Ayya mara.
Ki ma fara.
Ga ai ba ta sake ba. Amma ta
Kin san abin da nake so da ke?
Billahi lazi kika kara.
Baba, ka ji abin da ya faru jiya.
Amma saboda Allah ya baki gaya mana tuntuni ba, da na san matakin da na ɗauka.
Alhaji, ba za ta faɗa ba. Sabila da kaga sun yi maganin kisa a ciki. Dan so yana mutanen ba su mai da ran ɗan adam wani abawa a gare su. Sai dai kawai Alhaji mu ci gaba da addu'a kuma insha Allah har yau ba za ka damu ba. Muna son ganin Hafsa. Gobe a ofis ɗin mu na safe.
Yan sanda? To, babu laifi. Ni dai a taimaka yaran nan su fito don Allah ranka dai.
Insha Allah tun da wannan magana ta fito in Allah ya yaran ka sun fito.
In ka ce in sara ma zan sara ma.
Aka awa Alhaji, awa Alhaji.
Ha, ni dai ƴaƴana su fito.
A ba kuma Alhaji, bari mu shiga. Cikin Alhaji.
Shikenan. An gaishe ka ɗan sanda da gemu, a taimaka min don Allah.
Yawa ba wani abu. Ba kuma Alhaji.
A taimaka min.
Yawa. Sai kuma sai kin zo.
Don Allah ya himmatu. Allah ya kare. Sai kuma ya zaki mana haƙi saboda Allah da Annabi.
Wallahi baba tsoro nake ji ne kada mutane nake yi ina tsoro ma kar ya kashe ka ne shi yasa ma ina da
A mutuwa ba guda ɗaya ba ne. A to ni ai tawa ta ƙare dama. Shekara nawa zan yi nan gaba? Yanzu kam duk wanda ya zo ai sai ƙarasa ni kawai zai yi.
Allah ma ya kiyaye.
To Allah ya sa mu cika da imani ne.
Amin.
Na sa Inspector Faisal a je a yi binciken nan, har yanzu yau kwana 5 ba wani labari. Me yake faruwa ne?
Yallaɓai, akwai information da muka samu kuma mun je gurin kuma mun tabbatar da cewa sun zauna a gurin, amma ba mu same su ba. Hakan sai ya sa na tabbatar da cewa a cikinmu akwai wanda yake ba su information.
What? A cikin police? So what are you doing? Please, Inspector, ina so within 24 hours in samu cikakken bayani.
Insha Allah.
Carry on.
Aisha, yau ba za ki shiga kicin ba?
Na shiga mana. Bai ƙarasa ba ne. Kuma ma abin da nake dafa ma abin da ka daɗe kana so ne. Ban maka ba. Yau shi nake maka.
Gaskiya na ji daɗin wasan. Yanzu kin san wani abu ne?
Sai ka faɗa.
Kin ga irin zubin nan da Allah ya miki. To zubi ne irin na manyan mutane ba ƙananan mutane.
To ai kai ma babba ne. Shi yasa ka same ni.
Har ki sa zan fara girman kai.
Babu maganar girman kai. Domin kuwa duk wanda ya san ni, ya san ni babban mace ce.
Yanzu ki ɗan gaya min wani kike ɗan shirya min a kicin dan hankali na ya kwanta.
Gaskiya ni ba zan faɗa ba. Saboda surprise na so maka. Kuma idan na faɗa ai ka ga ban maka surprise ba kenan.
Kin bari sai yaƙe nake.
Burina ne koyaushe in sa ka dariya. Da kana fara'a ina jin daɗin haka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kai kuma daga ina?
Daga school ɗin mu nake.
Me ke faruwa?
Lafiya ba lafiya ba. A school ɗinmu ne aka yi dismiss ɗin.
Me kai?
Wai aka mun yi faɗa da malami.
Shi malamin an kore shi ko an bashi?
Ba kore shi.
Kai dai wallahi ka shiga uku kuma baka ji daɗi ba. Gaskiya babu kyau abin da kake yi. Babu kyau abin da kake yi. Wato ba a kori malami ba, kai kawai damuwar ka ma ɗanka shi baka duba abin da ya yi ba. Sai na malamin har kana maganar a kore. Gaskiya ba na son abin da nake. Wallahi ka canza hali. Ranar da babu mu ranar ne za ka gane amfanin mu. Kwata-kwata ba gata ake maka ba. Wallahi.
Makaranta kake so kuwa ko za ka koma ta da?
Kuma ta da.
Da wace mahaifiyarsu za ku yi shawara? Da wa za ku yi shawara? Wallahi tallahi ba da ni za ka yi shawara ba. Kwata kwata abin da kake ma yaron nan ba gata ba ne. Ka gama sangarta yaron nan, duk abin da yaron nan yayi daidai ne a wurinka. Gaskiya ni na gaji wallahi. Na gaji.
Za ka. Na yi biyu ba.
A cikin.
Wallahi da na yi fushi tun da ban gan ka kwana.
Ba haka ba ne, ba na ƙin baki ba ne. Ki haƙuri. Lokaci ne ban samu ba. A yanzu a haka ma ina tunanin ɗaukan wani hutu ne a cikin satin da za mu shiga ko kuma sati na sama. Don mu samu wadataccen ziyara da komai da komai, ko ba haka ba ne?
Sai dai kuma ka san ba daɗi a ce mutum ya kwanta ciwo abu bai ka gaishe shi ba.
Haka ne. Wannan ba damuwa, yanzu to ki faɗa mun da yaushe ne ke da lokaci.
Ko yaushe kawai.
Ko yaushe kina da lokaci? Idan na zo ba wani matsala.
Kuma dai ka ga Umma ba za ta bani hana ni zuwa ba za ta ba.
Ko ba ta ki je ba? To shikenan. Yanzu ki wani abu. In Allah ya kai mu ranar weekend Asabar zan zo sai mu yi.
Hafsa, gaskiya akwai abin da yake ta min yawo a zuciya kuma ke ce kika ɗan sa wallahi.
Na me?
Ya kamata a ce ki ce in turo magabata na ai magana aure.
Awal, wannan ai ba wani babban abu ba ne. Kaga yanzu abin da nake so, kaga yanzu muna cikin wani bad condition ne fa da ya kamata a ce sai komai ya yi.
To eh, duk da hakan dai ai ya kamata dai a ce ai mun san inda muka dosa kuma mun san inda muka tsaya, ko ba haka ba? Ana cikin wani halin ma za a iya yin waccan magana still.
Shi aure kwanciyar hankali yake so.
Amma na gaya ma kar na ƙara ganin ka a wajen yarinyar nan.
To ka aure ta ne?
Ban gane na aure ta ba, amma ka sani matata ce ai ko?
Ka kai mata sadaki?
Ok, abin da za ka faɗa kenan. Shi kenan. Abin da zan gaya ma shine wallahi na ƙara dawowa na ƙara ganin ka da ita za ka sha mamaki.
To, ha, Alhaji.
Wallahi Awal, ka daina kula shi.
To ni ba ni kula shi ba.
Wallahi in ya maka kar ka damu da shi, kawai ka share shi saboda kashe mutane yake yi wallahi. Duk wanda na tsaya da shi sai ya kashe ni, ba na so a kashe ka wallahi, kawai dai ka dinga rabuwa da shi.
Ya dala da dan Allah da. Yanzu ke kina nufin to ai ni shi wannan bai isa kashe ni ba ai. Ni fa Allah ne kaɗai zai kashe ni ba mutum ba wallahi.
Mutane nawa ya kashe Awal?
A wannan kwanansa ne ƙari, amma dai ni wannan wallahi bai isa kashe ni ba. Kin gane?
Gaskiya ya bari.
Abin da nake so da ke shine kawai mu je mu ci gaba da addu'a Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Amma ni wannan ba da yanda fa yake jin shi namiji ne, ni ma fa namiji ne.
Ɗan shaye-shaye ne wallahi, zai iya kashe ka, ba wani bane abu.
Kai duk shirme ne da Allah da Annabi, wannan shaye-shaye ni ma fa zan iya zama ɗan shaye-shaye nan gaba.
A hankalin shi, ni ba na so ka zama, wallahi ba na so ka zama ɗan shaye-shaye.
Ba sai na sha ba ai, ba sai na sha ba in na fara tangaɗi ya zama yake ce na sha wallahi. Sai mu haɗu mu dinga gwabzawa da shi, ni ba na jin tsoron sa ai.
To ba ni ma fata, Allah kiyaye.
To yanzu dai ya muke ciki da ke magana, ya kamata mu san inda muka dosa ko ba haka ba?
Haka ne. To amma ai ka san aure lokaci ne, kuma ka ga yanzu muna cikin wannan mummunan condition da bai kamata mu yi. Tunda idan ana aure yana son kwanciyar hankali ko zai iya kawo mana matsala ce.
Haka ne.
Haka za a yi haƙuri har zuwa Allah ya raba mu da shi lafiya.
To shikenan.
Komai ɗan lokaci.
Na ji na ai ya kamata dai a ce ai mun yi aure kuma ga gidana ga ni ga inda na waiwaya a gida. To amma tun da abin haka ne na miki uzuri. Ba matsala, mu je mu ci gaba da addu'a.
Yes, come in.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala. So dama abin da ya sa ya na ce ki zo ofis ki same ni don ina so ki taimaka mana wajen karɓo ƙannenki Daga dutsen su.
To, kamar wane irin taimako kenan?
Ke ma kin riga da kin san halin da ƙannenki suke ciki. Suna cikin wani mawuyacin hali. Sabila da haka nake tunanin tunda ga yanda aka yi ta yanda aka suke samu. Na san har yanzu Black Tiger yana son ki a cikin zuciyarsa. Ah, wannan gaskiya ne. Na san har yanzu yana son ki a cikin zuciyarsa. So ba ƙalila ba na wasa ba. So me zai hana tunda akwai wannan abun, irin wannan kisisi nan taku ta mata da irin wannan kalmomi, ba sai an tsaya ana wannan kuwar ya da kun sani. Na sai da muke je mishin Allah da komai zai yi gare ya wuce. Mu kuma sai mu samu komai namu wannan.
To amma ba ka ganin zuwa na gurin zai iya zama min da matsala, saboda ka san duk mutumin da yake kashe mutane abun tsoro ne, sai zai iya yanka ni, ina tsoro.
A karki damu. Insha Allah muna tare gaba ɗayan mu ai. Za mu tare.
To shi kenan.
Idan muka je lokacin da kika je, mu kuma za mu taking cover a gefe. Dan yanzu haka shi IC na ma ya fita. Amma yana dawowa insha Allah wannan mun daɗe da shirya budget ɗin. Dama yanzu ke kaɗai muke jira. Tukunna mu zo mu fara wannan aikin insha Allah.
To shi kenan, ba matsala, Allah ya kai mu.
Amin. Yanzu kin gani? Yanzu ga wannan wayan, ki kira shi don ya shirya miki gagarumar liyafa kafin wannan matsalar zuwan ki.
Salamu alaikum. Hafsa ne, Hafsa. Ok, eh. Don Allah ba? Na ce ina so an jima dan ziyarce ka ne don Allah. So ina so a ɗan shirya min liyafa ta musamman. Eh, insha Allahu nan da anjima. Ok, to na gode, sai anjima.
Alhamdulillah. Yanzu kin ga mun samu wannan abu. Insha Allah ba zai zama da matsala ba. Yani?
To Allah ya wuce mana gaba.
Amin. Sai dai kuma abin da yake so. Kin san karki mai da tsoron nan naku fa.
A insha Allahu ba matsala tunda zan je da ku.
To shi kenan, ba damuwa.
Ba zan nuna tsoro ba.
Ok, to shi kenan. Godiya nake. Za ki gida.
To na gode.
Ok, to shi kenan.
Ah, Inspector, na gajiya.
Ranka ne.
Yawwa, ya maganan kidnappers ɗin nan, ya layin an yi tracing ɗin shi?
Eh, an tracing ɗin shi, yanzu ga result ma na taho da shi sa.
Good, ya yi kyau. Ka san abin da nake so da kai?
Yes, sir.
Inspector Awal na mai waya yana kan hanya.
Okay, sir.
So in ya zo zan kira ka. Za mu fita operation ɗin tare.
Okay, sir. Okay, sir.
Yawwa.
Dan ɗazu ma da ka fita an yi waya da ka headquarter. An ce dukkan wani operation da ringa fita da Sergeant Nafisa.
Wannan ba damuwa ba ne, ina kana aiki da ita ka san yanayin ƙwazonta. To shikenan ba wani problem.
Eh, wannan haka yake sir. Okay, sir.
Yawwa, idan ya zo zan kira ka.
Okay, sir. Thank you, sir.
Yawwa.
Ka haƙuri, in Allah ya yarda mun kusa fita daga cikin wannan ƙangin.
Ahmad, ni kawai baba nake tunani. Ban san a wani irin hali suke ba.
Allah sa lafiya.
A aiki ya yi kyau. A bisa alamu mun confirm mun je mun gano yadda suke a wannan waje.
That's a wonderful job, Inspector Faisal. That's a wonderful job. Yanzu ƙauna min yiwa ana officer. To abin da nake so yanzu cikin gaggawa ka je ka ɗauki junior officer ɗinka ku tafi wajen. Duk wanne ne mai kawo muku cikas, shoot aside.
Okay, sir.
Kuma ka tabbatar ba abin da ya sami yaran nan.
Okay, sir. Insha Allah.
Kun ƙwato su cikin ƙoshin lafiya.
Insha Allah, sir.
Allah ya ba da sa'a.
Thank you, sir.
Ya kamata ka fita a wayannan mutane. A Awalu, ka ga abin da nake gaya ma, ni ba na son a ce kullum ana samun tashin hankali. Kar ka manta Auwalu, kai ɗaya ne a gidanku, haka ni ma ni ɗaya ne a gidanmu. Yanzu a ce mutanen nan ka je kana hayaniya da su, ka san mutanen nan yadda suke fa. Ni inda za ka ji ta shawara ta, wallahi duk da an bar komai kawai.
Ka manta abin da na gaya maka baya. Na fi riga na gaya maka cewa inda suke ji su mazaje ne, ni ma namiji ne. Ka gani? Ni yanzu idan za ka iya taimaka min mu je mu fuskance su, duk ma abin da zai faru ya faru kawai mu tafi. Idan kuma ba ka iya ba, kawai ni kaga tafiya ta kawai.
Yake ban taɓa yin aiki da ke ba, amma inspector ya gaya min irin yanayin effort ɗin ki da wasu abubuwa, kuma na yarda da bayanin da ya min, shi sa muka kawo ki cikin wannan operation. Kuma operation ɗin nan da za mu fita, da Allah da Annabi ina so komai ya tafi according to plans. Saboda kada mu samu kuskure. Kana da magana?
Na ba sai dai kai da ka riga da kai magana as according to the officer, ai ba wani mai magana kuma sa sai dai kawai mu yi addu'a Allah ya taimake mu.
Ke ba. Da Allah kar a manta. To shikenan, da Allah ku tuna komai ya tafi according to plans. Ko ba haka ba ne? Inspector Awal mun yi waya da shi, za mu bi hanya mu ɗauke shi.
Okay, sir.
Da Allah kar a samu kuskure.
Insha Allah.
Sai mai harama.
Okay.
Eh, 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 eh. Eh, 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 eh. Ga matashi ya taso, mata taso, ku yi masa oyoyo.
Ga matashi ya taso, mata taso, ku yi masa oyoyo.
Ku tattaro, ku tattaro, ku tattaro ku bi ta. Ta yi arin buɗi ta lashe, ta yi faɗa da samarinta, faɗa da samari abun kunya.
Na fito gida ni ban manta, na ci kwalliya zan hau mota, zan shige gari don in huta. Kana ganin da wa zai cancanta mu je yanga.
Ga matashi ya taso, mata taso, ku yi masa oyoyo.
Na tambayi address kin bani road connection, da za na je gidanku sai na kakare a junction, na kasa gane hanya na tsaya ina ta tension. Tunda baki so na zan nemo yar fashion. Come on, ni da nake son ki kika jefa ni trap. Na ce miki help me kika ƙara bani gap. A nan kika ƙyale ni na kwan cikin reserve. Kin san WhatsApp shi yake batu da rap. Shi yasa na ce kin sa slippers kina yanga.
Ga matashi ya taso, mata taso, ku yi masa oyoyo.
Gani nan gare ka, na taho da sabis ɗin tsabar ƙaunarka. Zo ka bar caja ɗin love na ƙara caji, kar da ka min yawa ka sa na low batir. In ka yo deleting ɗina a zuciyarka ka sa ni vibration. Na duba account ɗin love sai na ga is too low. In na yi calling ɗin love sai na ga love busy, sai na ga love busy, sai na ga love busy.
Ina ta overtaking, ina ta yin tracking, ina zuwa ƙofar gidanku na yi fakin. Sai kika ce ba kya so na, na ji wani shocking. Jijiyar jikina ta fara yin sparking, numfashina yana ta jerking, zuciyata tana ta shaking. In zan yi magana sai na yo skipping. Na kasa motsi kamar babban gunki. Na ɗauke wuta na tashi a aikin, sai na ji kin ce "I love you" babban yaro. Na daɗe ina son ka ina ma wasa ne. Sai na kawo wuta na ƙara gyara tokin. Na samu fawa na fara yin silazin ina ta kwamfuta har ina breaking. Da can na rame saboda yawan thinking, dan na zama nothing, no food, no eating, no drinking.
Ban san za ka zo ba, da na san za ka zo, da na soya maka farfesu. Ga matashi ya taso, mata taso, ku yi masa oyoyo.
Kai nake jira babban gaye, ka saka ni yau duk na waye, babatun jiran mita waye, ni da kai fa yau baba laye sai yanga.
In wasu sun rufe ƙofa mu mun rufe gate, mun ɗauki out ɗin love har da certificate. Ki bar harkar yawa ki zo mu yanka cake, ki bar shimfiɗa kafet ki zo mu harba rocket ya kai mu duniyar 'yan soyayya. Come on, ni kin burge ni tun da baki yin bleaching, shi yasa fuskar ki san ba scratching. Dole ne na so ki tun da na ga mai matching. Ni ina ta rushing dan kar amin snatching.
Shi yasa na ce may God bless you mai yanga.
Ga matashi ya taso, mata taso, ku yi masa oyoyo.
Ce? Merayon! A ci gaba da gashi! Me kake jira da su?
Officer arrested.
Kana motsa zan fasa maka ƙafa.
Yanzu muna so ka nuna mana inda ka ɓoye yaron nan.
Namiji idan ya isa namiji ne ya ajiye bindiga. A gwada ƙarfin yatsa.
Mu ba 'yan kokowa ba ne, mu hukuma ne. Aikin mu mu hukunta masu laifi. Officer ta sake su.
Je mu je.
An same su. Alhamdulillah, suna cikin ƙoshin lafiya. An kama su wanda ya yi abun suka yi abun. An kama wanda suka yi abun. That's a wonderful job, Inspector Faisal. That's a wonderful job. To yanzu abin da za a yi, the criminals in da yaran a kawo su headquarters. You deserve a promotion. Daga yau, Inspector Faisal. Ba damuwa. You deserve it. Good.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Umma.
Yau na ga ka da wuri ne, lafiya?
Wallahi mun farin ciki ne to wani.
Alhamdulillah, zauna. Barka. Allah sanya, Allah sa dai alkhairi.
Wallahi alkhairi na Umma.
Me faru?
Na samu ƙarin matsayi a ofis.
Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah na gode maka. Ka gani ko? Ka ga abin da nake gaya maka kenan. A rayuwa ta duniya mutum ya zauna da abin da zai yi tsakani da Allah. Idan za ka yi, ka yi don Allah, in za ka bari, ka bari don Allah. Ka gani? Saboda haka Ubangiji Allah ya taimaka, Allah ya ba da sa'a, Allah kuma ya daɗa tsare ka.
Amin. Amin Umma. Amin Umma.
Kai ne maka murna, Allah ya sanya alheri.
Amin Umma. Umma bari ƙara.
Abincinka na ciki.
To shi kenan, na gode Umma.
Ka ga ikon Allah? Allah kenan. Allah ya taimaka, Allah ya ba da sa'a.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ka sami isowa? Ya aiki? Ko ka san dalilin da isa na kira ka na ce ka zo gidana?
Sai ka faɗa.
Dalilin guda ɗaya ne bai kai biyu ba. Ofisa, na kira ka ne ka ci arziki ka bar arziki a inda yake. Ina fatan ka fahimci.
Na'am.
Akwai wani yaro da kuka kama, sunan shi Ibrahim. Ina so ku sake shi.
Ibrahim. Wanne Ibrahim kenan?
Kamar laƙabi da Black Tiger.
What? Ibrahim Black Tiger. Haka ne. Alhaji, idan ka manta ina son tunasar da kai. Kana ɗaya daga cikin waɗanda gwamnati take zama da su. Ku ba su shawara kuma sannan ta karɓa shawara ta yi aiki da shi. A ce yau ka zo da irin wannan magana, kai ma ka riga da ka sani ba zai taɓa yiwuwa ba.
Ofisa, ina umartar ka da ka karɓi gudunmawar da na zo ma da ita, domin in ka ƙi,
Masu gidanka za su karɓa, kuma kana ji kana gani za su saka ka sake shi, kuma dole ka sake shi.
In dai dan karɓi wannan abin ne, gwara mutane matsiyaci na. Saboda ni ban shiga aikin ɗan sanda domin da tozarta ƙasata ba, sai dai na gyara ta. Saboda haka wannan magana da kake yi, gara ka batta a nan gurin, ba ta da muhalli.
To shi kenan ofisa, zan bar ka a matsiyacinka. Dama Hausawa sun ce matsiyaci ko ka ɗora shi akan abu, ƙafafuwansa sai sun dace. Haka yake.
Zan tafi, amma kafin na tafi ina so da ka sani cewa mutunci madara ne. Lemo aka ce ya zube, to ya zube kenan har abada. Kuma kowa zai iya hawa ya taka ya wuce. A barka da.
Inspector Faisal. Salim Nafisa, ya aka yi, lafiya ne? Akwai damuwa ne?
Basa.
Me yake faruwa?
Gaskiya sa abin ne ya fara yawa. Don gaskiya kaga tun da wannan aka fara samun wannan sa'in sa tsakanin police.
Eh.
Wanda gaskiya abubuwan da yake faruwa ne sa gaskiya abin ya fara yawa, kuma ya kamata a ce an taking action. Don yanzu haka wayannan criminals ɗin da muka kama kwanaki a Dutsen Sarari, a yanzu haka an releasing nasu baya station.
What? Why ce a releasing ɗinsa?
Oda ne daga sama.
Order daga sama, waye on duty lokacin?
Ni ce ma a duty ranar da suka ce a sake su.
Order daga sama. Inspector Faisal, abin da nake so da kai, za mu aiko wani special on duty a cikin kaya wanda zai fahimci duk abin da ke faruwa insha Allah. You carry your own duty, insha Allah zan sa abin da you can go.
Tunaninka don ka fahimci abin da nake nufi. Ina tunanin dalilin da ya sa saki Black Tiger ya bar gurin, dalilin ne zai sa kawo shi. Don ban ga dalilin da zai sa ka sake shi ba tare da wani abu.
Maganan sake Black Tiger ko kuma saboda Black Tiger ya yi nisa inda ido ba zai sake gani. Ba za ka sake haɗa ido da Black Tiger ba ko ɓacin rai. Abin da nake nufi a nan shi, yanda kake gadara kake amsa kuma don haka ni ma ina da dama na aiwatar da abin da kai za ka iya aiwatar.
Kada ka manta, ba ɗaya da ba biyu ba za ka taɓa haɗa su ba. Ofishin da kake tunanin ka bari, kake zama kake abin da kake yi a kai, wannan ofishin da na matsa kake hawan shi. Sabila da haka ina mai tabbatar maka ya zama wajibin ka nemo wannan bawa. Duk ko ba haka ba.
Lalle wannan bai san ko mu su waye ba ne. Ba wai karatu mu ba ne. Tsabagen. Don haka na ga alama yana so sai mun fara. Amma ina ga zai jangwalo ma kansa damuwan da zai ƙasƙantar da kansa kuma sai Allah ya ɗaga ba damuwa.
Abin da sa na kira ku, Inspector Flash ya kawo takardar transfer ɗinsa, yana so in samar hannu. Kuma shi yasa na kira ka don in ji shawarar ku kafin in samar hannu for transfer.
Gaskiya ranka daɗe. Maganar transfer ɗin Inspector Flash da matsala ce.
Ko me dalilin na?
Yes sir, sorry to interrupt. Bai kamata a yi gaggawan Transferring ɗin Flash ba, saboda a binciken da muka yi a baya akwai hannun Flash a ciki dumu-dumu.
Haka ne.
To shi yasa kawai ina ganin ka dakatar da transfer ɗin.
Okay. One is a very good observation. Zan dakatar da transfer ɗin har sai kun gama binciken nan.
Yes.
Thank you. Eh, job well done.
Yes, sir.
Thank you. Have good.
Na gaya ma ka fita akan lamarin yarinyar. Kaga dai mutanen da suke tare da ita ba su da mutunci.
Abin da nake so ka gane shi, ni na fi so ka kayanka. Wannan yawan surutu. Ni akan wannan yarinya fa babu gudu ba ja da baya. Babu wanda nake jin tsoro akan ta.
Kaga matsala ta da kai, ni matsala ta da kai taurin kai. Ni ba wani musu da za mu tsaya mu yi da kai, kaga tafiya.
Ɗauka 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 ɗauka.
Eh, a ya dai, ya dai, ya dai.
Daidai wallahi.
Sai a hankali.
Kai ya ni fa daɗi na da kai kenan fa baka zuwa ka fita haka.
Ya. Lafiya. Allah gashi nan fa, gashi nan fa.
Ba ƙarya.
Ya ne?
Ya ƙalau wallahi tallahi. Gani ga Auwalu kuma sai yau ne kake bullowa?
Jiyan nan na gaya ma har na tuho ma aka kira na waya wallahi wai wasu ƴan mata sun yi aure zan je ɗan yi musu hotuna. Na ce to ba yawa abin da yasa ga jiya mu gani ba.
Haka fa?
Ya na ganka ne kai kaɗai a nan ɗin. Ina sauran jama'a ba.
To ai ni yanzu haka nan da ka gani haka na fi so in ganni a zaune. Daga ni sai Auwalu kawai. Abin da na fi so in gani kenan. Sai kuma kai ɗin, saboda yanzu ba da kowa nake yadda ba.
Wallahi mutum a yanzu ba abin yadda ba ne. Dan me? Saboda wallahi inda muke shaye-shaye a gurin nan kawo wani za mu iya ɗaukar kunama fa.
Shi yasa ta yanda kake burge ni kenan fa.
Wallahi za a iya ɗaukar kunama ba mu sani ba.
Wallahi tallahi.
Ko ba haka ba?
Haka ne. To me labari ne?
Lafiya ƙalau wallahi. Yawwa ya magana operation ɗin nan ne.
Operation?
Na yau.
Ai zaman da ka ga na samu nutsuwa a nan tunanin nazarin operation ɗin nan nake.
Kai.
Allah. Saboda ka san ai tun da yayana ya fito da ni.
Eh, daga station ba?
Eh, to ba da tunanin kowa na fito ba, illa kuma in ga na kawar da saurayin budurwata. Ma'ana ya kai takarda kawai.
Kai takarda ina.
Lahira mana.
Gaskiya baka da dama wallahi.
Ɗauka ɗauka.
Wallahi wallahi baka da dama. Ko da kira sun fa za ka iya.
Yes.
To amma ba wani abu ba, ka san wani abu ne?
A to wani ƙaramin a da lahira ta fi dubu eh?
Ka san wani abu?
Mm.
Naga yaron nan an kira shi nan gurin. Eh?
Mhm.
Ya zo har nan gurin fa. Ya tsuguna ya ba da haƙuri. Ya ce kuma ko a hanya ma sun haɗu da ita bare dai kira shi da ita ba.
To ai
A gaban mai wannan. Ai ya ƙyale shi kawai.
kimuni ne bari in gaya ma ƙarya yake yi.
Kai.
Har na je na tsayar mai suna tare ma da yarinyar. Ya ce in je ba komai. Ya dawo ci gaba da soyayya da ita. To ai duk inda na yi ma numfashin shi delete all ba shi kenan ba.
Okay.
Na gaya ma har Jingir na je fa gidan yarinyar nan.
Wurin yake za ka iya ba. Amma ka saura bare. Yanzu haka ma wallahi akwai wani abin nan still da aka sake kira na.
Eh. Okay.
Zan je dan ƙara samu musu ragowar aikin su dan ban gama ba.
Bayawa shikenan.
Ba. Zan ta.
Da Allah duk wani kayan maye da aka sani da Allah ɗan ɗauke tunani ne.
Kai da ka bi uban kowa sani kuma. To ka san me za a yanzu? Bari in je kawai.
To bayawa ka kyauta ba komai.
Zan da same ku a nan. To ba wa dawo. Ya hankali.
Yawwa.
Ya. A cikin ma'aikatan akwai guda ɗaya wanda shi da hannunsa ake aikata wannan komai da komai.
A cikin ma'aikatan namu?
A cikin ma'aikatan.
Na zama tabbatar da haka. What? Yanzu kana nufi wannan Inspector Awal shi ne yake da hannu a cikin wannan?
To ga shi nan kuma a jiki.
Oh, one flash. Ba komai. Mun gode. So amma yanzu ka saura abu? Za ka riƙe wannan a hannunka as evidence. Sannan za mu wuce mu je mu samu mai gida. To za mu zo mu je kawai gaba shi ke. Yes, sir.
Ina jin ka.
Wannan bawan Allah shi ne Malam Adamu mai hoto, wanda yake ɗauke da wasu manya-manyan mahimman abubuwa a tattare da shi. Kuma ina tunanin shi za ka iya ganin abin da gare shi.
Ko zan iya ganin abin da ka kawo?
Very good. Wannan abu ya yi kyau. Well done. Job well done.
Ka waye shi ne kuma?
Inspector Faisal. Dama na gaya maka na ce zan aiko ɗan sandan ciki don ya gano duk abubuwan da suke faruwa. To wannan shine CBI.
Yanzu wannan shi ne?
Ƙwarai da gaske.
Congrats. Congrats.
Yanzu akwai wani information ne da ya rage?
Ke da akwai. Dan yanzu ma muna tare da su. Sai suka kira ni kace ban san ba ne. To sai ce bari in fara toma da wannan wanda na fara yi. Yanzu haka ma na gurin su za su tafi wani gurin da zan sake aikata wani abu.
Inspector Faisal.
Yes, sir.
Abin da nake so da kai ka ɗauki squad ɗinka. Ku tafi tare da shi a yi raiding su duk abin da za a yi a yi. I want a good result.
Okay, sir. Thank you, sir.
Allah ya ba da sa'a.
Salamu alaikum.
Mun sa a
Ina wuni Abba?
Lafiya.
Ina gajiya.
Ina wuni?
Lafiya.
Abba, wannan shine mugun bawa. Ai tun da yayana Awwal ya fito da ni daga cell, ba ni da aminin da ya wuce shi.
Kai, me yasa ana yaban ka sallah kana so ka kasa? Me ya haɗa ka mu'amala kuma da ƙananan yara?
A ina, kawai ƙaramin jiki ne da shi, amma na ai ya girme ni ma.
Wallahi.
To me yake tafe da ku?
Dama ɗan biki ne za a yi a cikin school ɗinmu, kowa ya kawo nashi contribute ɗin, mu ne da kani sai mugun bawa dai mu ne muka zama koma baya. An nuna mu ake. Shi ne dai na ce mu zo ko Allah zai sa mu same ka, kuma gashi mun same ka.
Ai ba sai an yanke ba, duk abin da ya bayar ba shi ke.
To kai uban naka ba zai ba da ko kwabo ba ne? Ku jira na waje, saboda kaga bai kamata baƙi su shigo su ga inda nake ajiya ba.
Sai an jima.
Ƙanin wannan ban yarda da shi ba.
Ina sauraron ka.
Eh, ranka ya daɗe, yau ita ce rana ta ƙarshe wacce ka ba mu. Yanzu haka na baro su suna nauyi suna tunani akan za su tafi wani operation da daddare. To sai ina ganin tunda yau ne ranar ƙarshe a ba mu dama kawai mu je mu same su kafin su tafi wannan operation.
Inspector Faisal.
Sir.
Sergeant Nafisa.
Yes, sir.
To kun ji abin da ke faruwa. Ya zama dole yau ku ɗauki ma'aikata. Ku tafi a je a yi raiding ɗinsu. Inspector Flash ya kowa laifi a cikin wannan al'amari. Saboda shi ne san doka, ya ɗauki doka a hannunsa, ya ci amanan aikinsa da ƙasarsa. Kuma duk wanda ya neme ya gudu, you should shoot aside.
Yes, sir.
Wannan ya zama dole.
Yes, sir.
Ku ɗau wannan.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Faɗa abin da yake.
Na kiran ki ne ya ɓaci tun kan na furta maka abin da ke tafe da ni. Ko kuma in ce, yau dubin zuciyarka ya cika. Gadararka, ko in ce wanda kake alfahari da shi a gidanka. Inspector Awal ya shiga hannu. Wando, ko in ce dama wasu sun ce ƙarshen alewa ƙasa. Wannan takarda ce daga Federal High Court. Idan kana da wani abu, ka iya zan ka same ni. Rike. Shikenan. Ni ma barka lafiya.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji yana nan?
Lafiya?
Lafiya, Alhaji ne ke nema don Allah.
Ban san lalata.
Don Allah ki mana sallama da shi da Allah.
Iskanci da rashin mutuncin naka ya ƙare a waje yanzu har cikin gidana.
Alhaji nake nema don Allah ki mana magana da Alhaji.
Kai kam lafiya wai?
Eh lafiya, da Allah ki mai magana da Allah.
Yallaɓai. Yallaɓai. In leƙo kana da baki.
Kai, waye ma sunanka?
Ya Alhaji.
Mugun bawa. Me ya kaka gidan nan?
Eh to lafiya ba lafiya.
Ba haka ba, ya aka yi ma tukun ka sha?
Ba Alhaji gaba ɗaya dai wannan tono-tonon ba a yin sa Alhaji. Abin gaba ɗaya sai a hankali. Pam. Alhaji ne Alhaji. Na san za ka yi mamaki.
Salamu alaikum.
Yallaɓai lafiya waɗannan fa.
Bayan ta'addancin da ka aikata min kuma yanzu ka biyo ni har cikin gidana?
Ta'addancin da ka baka sa ko kuma ta'addancin da aka ma.
Wato yanzu ka zo ka nuna min da ya tabbatacce ne kai munafikin ne.
Wallahi tun daga federal government ya janye ni na gwamnati aka turo ni na nemo kuma alhamdulillah na samu abin da nake.
Kai munafiki.
Aiki na ya riga ba wai maganar munafiki. Aiki na ne ya kani kuma na yi aiki na kuma buƙata ta tafi.
Sajan, me muke jira? Arrest him.
Okay sir. Okay sir.
Don Allah, wallahi zan Allah ku je office, ku je dakata mana.
Arrest him. Arrest him. Mu je.
Ku tafi da shi.
Hakuri zaki.
Me na bata guri?
Shawaran da za mu bata kawai. In ta samu miji ta yi.
Me ne bata guri?
Gawon ku sai ya fi uniform ɗin ku baƙaƙe. Allah isa Allah mai.
In kin samu mijiki aure don mijiki ba dawa zai yi ba.
Kaga abin da nake gaya maka ko? Yanzu kaga gaba ɗaya an je an kama su. Police sun yi handling ɗin case ɗin a hannunsu.
Allah.
Irin wayannan mutanen ba barka jin gaba. Idan ana ƙyale su suna yin iskanci yadda suka dama, shi sa fa suke raina mutane. Amma da zarar an samu su an kama su aka nuna cewa ba su sai komai ba ko, to wallahi ina gaya maka shikenan sai ga abin an zo an ci nasara a kai.
Fa gaskiya ka yi ƙoƙari ba.
Wallahi.
In ni ne yaushe zan iya wannan masifa, mutane ba su da imani.
To ya za ba malam. A ce mutane ku mutane ne yan an san ku a cikin gari amma ku rasa wanda za ku takura ma sai ƴan uwanku kuma musulmai. Ai ba daɗi irin wannan, ba kyau, ai ba daɗi.
Gaskiya
Sai kawai sai maganar sa ranar aure kuma shine ya rage mana.
sai dai mu ta addu'a, insha Allah ba wata masifa da za ta sake bujirwa har auren nan.
Allah ya yarda.
Ɗan tsaya mana, ƴar budurwa, ɗan tsaya mana, ɗan tsaya mana. Menene za ka yi mini ne? Menene za ka yi mini ne? Menene za ka yi mini ne? Menene za ka yi mini ne ni?
Yar budurwa ɗan tsaya mana.
Menene za ka yi mini ne ni?
Da ganin ki na kamu da sanki, kin sace mini zuciya ta, ki yarda da ƙaunata. Sallama ne gare ki, a mafarki na na ganki, zuciya tana ta ɗauki, da fitowa ta sai